Ina kishin gide da wannan bargon a tare da shi. Saboda haka sai na Abubakar ya zo, Allah ya kare da a gare shi, ya yi iso, ishe a yi masa iso. Bayan an yi masa iso, annabi a yadda yake a kishin gide ɗin nan bai canja wani taharruk nasa ba. Sai na Abubakar ya shigo, ya faɗi bukatarsa, annabi ya biya masa bukatarsa, ya fita. Bari ka haɗe karatunmu fa da farkon hadisin mu na farko, kaza wal haja ɗin nan. Yawwa. Bayan ya fita, kamar haɗin baki sai na Umar ya zo shi ma. Ya nemi a yi masa iso, annabi ya ce ya shigo. Shi ma da ya shigo, yadda annabi yake bai canja zama ba. A haka yake yadda yake a kishingiɗe ɗin nan, bai tashi ba. Ya faɗi buƙatarsa, annabi ya biya masa buƙatarsa, ya fita. Can sai ga sai na Usman ya zo, ya nemi a yi masa iso. To a nan ne annabi sai ya tashi kuma zaune, ya kintsa jikinsa, ya ce wa Sayyida Aisha, Allah ya kare da a gare ta, ta ɗauke wannan kayan nata, bi ma'ana ta ɗauke wannan bargon nata. Saboda haka sai da Aisha ta ɗauke wannan bargon nata. Bayan ta ɗauke wannan bargon nata, sai da na Usman ya shigo, ya faɗi duk buƙatarsa, annabi ya biya masa buƙatarsa, ya fita. Da sai da Aisha ta san da matayen manzan Allah da sahabban manzan Allah ba sa iya ganin abu face sai sun yi tambaya akan wannan abun, dan ya zama ya amfanar da su, mu ma ya amfanar da mu. Sai ta ce, ya ma'aikin Allah, Abubakar ya shigo, kana nan yadda kake baka canja ba. Ga Umar ya shigo, kana nan yadda kake baka canja ba. Amma lokacin da Usman i nemi a yi masa iso, sai na ga ka tashi, ka gyara zamanka, ka ce in ɗauke ma wannan bargon nawa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ya Aisha, Usman mutum ne mai yawan jin kunya, mai yawan jin kunya. Yawan jin kunyarsa da yake, idan ya zo ya ganni a kishingiɗe ɗin nan, har da bargo a jikina, to ina mai tabbatar miki ba zai iya faɗan buƙatar da ta kawo shi ba, saboda kunyar da yake ji haka zai tashi ya fita bai faɗi buƙatarsa ba. Yace shi yasa na tashi na kintsa, kuma kin ga gashi ya zo ya faɗi buƙatarsa, sannan na biya masa buƙatarsa, sannan ya tafi. Jama'a, mun ji wannan hadisin? Shin a nan mun ji wata magana da aka ce Sayyida Aisha babu kaya a jikinta? Mun ji ko ba mu ji ba? Ba faɗa ba. Kuma duk maganar nan da ake akan wa ake? Akan manzan Allah ake. Akan manzan Allah ake. Duk inda sunanta ya fito kawai, wa alaihi mirtu Aisha. A jikinsa akwai kisa, mayafi na Sayyida Aisha. Amma duk maganar ba ma akan Sayyida Aisha yake ba. Amma sai aka samu makiya Allah, makiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka canja wa abin ma'ana. Gashi ba haka suka zo da ita. Wannan abin da suka zo da shi, sai suke cewa an nuna mana a cikin hadisin cewa me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da sai a Sayyidina Usman ya zo, me yasa ya ce wa Sayyida Aisha, ijmi'i alayki siyabiki, ɗauke kayan ki tattare shi guri ɗaya, ɗauke kayan ki tattare shi guri ɗaya. An ji tambaya ta ɗaya? Jami. هل هذا يعني أن زوجة النبي صلى الله عليه وسلم وأم المؤمنين عائشة كانت هي الأخرى كاشفة عن عورتها؟ Sai suke cewa to, shin wannan yana nuna mana da ya Ce ki ɗauke kayan nan naki, yana nuna mana al'aurarta a waje take kenan. Kaga suka ta bi kenan, yana nuna mata dama babu kaya a jikinta kenan, ko wani shashi na al'aurarta a waje yake, ko a'a babu riga ma a jikinta ne. A nan sai suka sake cewa li'annaha min gairi mir, saboda ai ita tunda ya ce ɗauke mir ɗin nan naki, su a gunsu riga ake ne. Yanzu a hankalce a ce Annabi alaihi salatu wasallam ya sa riga sai da Aisha a hankalce, ko yanzu a nan ko a gidanka ka shiga, ko gidan mutum ka shiga ka gan shi da rigan matarsa, daga nan kuma sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan ka san ya haukace, ka san ya haukace. Ka dai gan shi yana kaiwa yana kawowa, ya sa rigar nan iya nan da iya da wuyan nan matsatse, ko da wuyan nan hannun, ko dai yana wanke-wanke, dan ba zai zauna da wannan rigar ba baka same shi kuma yana wanke-wanke ko yana girki ko yana ɗanɗana miya da gishiri ba. Dole sai ka same shi yana ɗaya daga cikin wannan aikace-aikace. To daga nan za ka ce to sai ka lallaba kai ma ka fito, sai ka nemi makwabta ka ce wani ba ya haukace, saboda yanayin da ka gan shi a ciki. Amma wani irin hauka ne zai kawo in dai ba dan a soki Annabi da iyalinsa ba mutum ya wannan tunanin? Kawai saboda an ce mirtu, an ce siyab, a siyab ɗin nan mirtu, mirtu kuma shine alkisa, kamar yadda malamai na luga duk sun faɗa haka, kamar yadda za mu ji a gaba. To me yasa haka? Shin Aisha jikinta babu kaya ne? Babu riga a tare da ita ne? Wannan shine abin da suka faɗa. Sannan suka sake cewa alaysa hadha dalilun ala annaha kanat mawjudatun kama anna hiya allati nuqilat riwayatu hadhihi. Suka ce a lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam yake zaune a ɗakin, ai tana zaune a ɗakin, gashi kuma ya ce ɗauke wannan kayan naki ko ɗauke rigarki, kamar yadda suka fahimta. Wannan shine bayanin da suka faɗa don su soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma su soki Sayyida Aisha, Allah ya kare da a gare ta. To sun shigar da talbisi, sun rikita abin dangane da abubuwa guda biyu. Na ɗaya, ba su fahimci me ake nufi da mirtu ba. Wa inda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa cewa ijma'i alaiki siyabi, ɗauke wannan kayan naki. A farko dama an ce mana ya lallaba da mirtu ɗin nan shine wannan mayafi na Sayyida Aisha da ya lallaba da shi. Wannan shi ya rikitar da su har suka yi wannan mummunan zata dangane da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan za mu kalli matsalar da fuskoki da dama. Ta farko, malaman hadisi da baki ɗayansu da masu shari'i akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da malaman da suke ruwaya ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da malamai na luga waɗanda su suka fasan harshe na Larabci, abinda suka fahimci kalmar mirtu shine alkisa. Imam Nawawi, Allah ya kare da a gare shi, yana faɗe a cikin sharhi da yawa a Sahihu Muslim, labisu mirtu Aisha, ya lallaba da bargo na Sayyida Aisha. Sai ya ce huwa bi ƙasar mim, mirtu kenan, wa huwa kisa'un min suf, shine bargo wanda ake yin sa da suf, shine gashi. Wa qala al-Khalil, Imam al-Khalil shi ma yana faɗe kisa'un min sufin aw kitanin aw gairi. Shi mirdu shine bargo ne da ake yin sa da kitani ko bargo ne da ake yin sa da gashi. Ibn Manzur mai Lisan al-Arab, wanda duk larabcinka dan dai kana neman kalmar da za ka nutsu ka san ma'anarta, sai ka koma wannan littafin mai suna Lisanul Arab, yana ɗaya daga cikin encyclopedia na harshen Larabci. To ga abin da ya faɗa dangane da kalmar mirtu, bai taɓa fassara ta da Ake yin sa daga kattani ko kuma wanda ake yin sa daga gashi. Wafil hadis, ya zo a cikin hadisi, annahu sallallahu alaihi wasallam kana yusalli fi murut nisa'i. Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance yana yin sallah da irin wannan bargo na matarsa. Haka na wannan kalma abin da take nufi kenan, ba tana nufin riga ba. Wannan shine abin da malamai suka faɗa, kuma ya zo a cikin hadisi kamar Imam Muslim da Imam Tirmidhi suka rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kharaja zata gadatin wa alaihi mirtun murahhalun min sha'arin aswad. Wata rana sanda zai sake tabbatar da cewa suwaye ahal baitihi, wannan yana nan a cikin babu fadail ahal bait. Annabi alaihi salatu wassalam ya fita wata rana, a tare da shi akwai wannan mayafi wanda an yi zane-zane a jikinsa, mayafin kuma na daga gashi baki. Wannan shine abin da malamai suka faɗa dangane da kalma ta biyu. Ga kuwa kalma ta biyu ba yadda za a ɗauke ta a canja mata fassara saboda yahudanci, saboda nasaranci, saboda maguzanci, a canja mata fassara ta koma daga mayafi ko kuma ta koma daga bargo ta koma riga. Wannan ba daidai ba ne. Malamai na fassara hadisi ba su taɓa fassara hakan da haka ba, kuma malamai na lugha ba su taɓa fassara wannan kalmar da cewa riga ce ba, ba su taɓa ba. Fuska ta biyu da za mu kalli hadisi ita ce, shi ai alkisa, shin bargo ana ɗinke shi ne a yi masa ɓangaren kai da za a zira, inda za a zira hannu da ba a yi. Na taɓa misali da duk wanda ya je a Saudiya ne ga mutanen Afghanistan, bayan ƙatar rawani da yake kansu, kuma za ka gansu da yafe. Haka ne ya riga ta malam, za ka yi ta ganin su da yafe, ba ruwansu da ɗaukar da duma, saboda duk inda suka samu sai su shimfiɗa mayafinsu su zauna kai. Haka ne jami'i. Bayan wannan ko kwanciya ne a gefen harami, shi za ka ga sun shimfiɗa sun kwance su a kai. Irin wannan ne ma su ne masa ɗinki ne da za su sa ya zama riga, haka ba sa. Amma kawai saboda da sisa sai a canja abin, ko dan a ɓata mana annabinmu, a ɓata mana matayen annabinmu. To ko ba su isa ba har abada. Yadda annabinmu yake da girma a idan, wallahi haka za mu mutu yana da girma a gunmu. Fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Jama'a, faɗi wannan jumla: fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Bi ma'ana fansarka a gunmu mahaifiyarmu da mahaifinmu ya Rasulullah. Bi ma'ana za mu iya ba da jinin mahaifinmu, mu ba da jinin mahaifiyarmu, mu ba da jinin mu kanmu akan mu kare mutuncin manzon Allah. Wannan shine abin da yake afkuwa yanzu a Faransa. Macron ɗin nan ko Allah ya la'ance shi, Allah ya la'ance shi. Shi ya goyi baya akan zane-zane da fina-finai da ake yi akan cin mutuncin manzon Allah. Ya ce wai wannan hurriyatul ra'ayi, ‘yancin magana ne. Ya ce ‘yancin magana, ya yarda da goyon baya. Duk ƙasashen musulmai ga sunan ana ta zanga-zanga, ana fitowa titi, ana ce abu mai yarda ba. Kuma ƙasashen Laraba da ƙasashen musulmai na duniya, duk ƙasashen Laraba nan a galibiyarsu, sannan Pakistan, Bangladesh, Turkiya, duk yanzu ƙasashe a kayan da ake shigan musu da shi na Faransa duk sun sa masa X, sun ce ba za su siya ba. A kantina duk sun kwashe su. Mu ma mu ɗauka, saboda me zai jawo musu? Ai yaƙi ne na sunkuru, wannan zai jawo musu tattalin arzikin su ya ƙasa. Wallahi azim da duk ƙasashen musulmi za su ba da goyon bayan yin haka, wallahi sai Daniel Macron ne da kowace tsaya Macron, Emmanuel Macron, Allah ya danna shi a wutar jahannama. Da sakara da lazza duk Allah ya dankara shi a ciki, albarkar manzon Allah. In kuma ya tuba fa marhaban, dan ya tuba fa marhaban, ina tuba wannan zunubi duk ya sauka daga kansa. Wannan.
Shine jin kai na musulunci. Duk abin da kai in dai tsakaninka da Allah ne gabanin ka shiga musulunci, wallahi kana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka dawo kamar ranar mahaifiyarka ta haife ka. Akwai addinin da yake wanda wannan isa in ba musulunci ba. Amma fa kar wani arne ya ji ne je ta aikata abin da ya ga dama ba, saboda haƙƙin wani yana nan da kiyaye. In wani ya wasata, wannan haƙƙin yana nan. In wani ya zalunta, wannan haƙƙin yana nan. Haƙƙin da Allah yake yafe bawa tsakanin kai da shi, amma an nono ne wallahi baya yafe shi. To saboda haka mu ba za mu iya yaƙar su ba, dan ba mu da makaman da za mu yaƙe su. Amma da Faransa ce ta kaɗai za mu iya yaƙar ta ta kaɗai. Amma kana fara yaƙar su, duk ƙasashen turan nan, duk ƙasashen turan nan. Yanzu ɗauko rikicin da Erdogan, shugaban ƙasar Turkiya, abu ne Turkiya ko na yake dan ya gaigaya man maganganu, ya gaigaya wa Emmanuel Macron sun maganganu. To me ƙasashen Turai suka ce? Ai akwai wata majalisa ta su ko? To fitowa suka ce su fa suna goyon bayan Faransa. Da baki ɗayansu suna goyon bayan Faransa. Saboda haka ai alharbu khida'a, yaƙi ɗan yaudara ne. An ba mu iya yaƙa su da makami ba, za mu iya yaƙa su ta hanyar tattalin arziki. Wallahi in ƙasashen musulmai na duniya suka ce sun daina siyan kayan su, shikenan sun kaɗe wallahi. Sun kaɗe. To ina ma duniyar musulmai za ta yi wannan gamayyar, ya zama an yaƙe su ta wannan ɓangaren, a rusa tattalin arzikinsu, su zawo sufur ƙarƙashin zero, ba ma zero ba, ƙarƙashin zero. Allah ya rusa su, Allah ya mana maganin su. Duk wanda yake neman ya kawo wa manzan Allah hari, ko ya kawo mata manzan Allah hari, ko ya kawo sabon manzan Allah hari, ko ya kawo ahli bait rasulullahi hari, na sarari da na ɓoye, Allah ya isar mana da sharrinsa. Albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun ji almirto ba a ɗinka shi, haka yake sa a buɗe, ka ɗauka ka yafa a jikinsa, ka iya yin rawani da shi, ka iya shimfiɗa shi. Yanzu ko da sanyi, yanzu ga Alaji me a kansa, ba bargo ba ne? Ko mayafi ne da mata suke yafa, balle a ce na abin nan ne. Amma ya fi ba ya sa shi saboda ya kara sanyi. Yanzu aka shiga sanyin kuma sai ka ga ya sauko da shi daga kan nasa da kansa zuwa ina har kafaɗarsa har bayansa. Da sai a ce mutum ya sa mayafin matarsa saboda kawai dan a canja abu. Fuska ta uku, faɗin Annabi alaihi salatu wasalam da ya ce ishmi'i alaiki siyabi, ki ɗauke kayan ki gaba na, ba yana nufin ki ɗauke rigar ki daga gare ni ba, ina nufin ki ɗauke wannan bargon daga gare ni, ɗauke shi, janye shi, saboda kada sai da na Usman ya shigo ya gan shi a kusa da ni, zai fahimci cewa bacci nake yi aka tashe ni. To shi ko mutum ne mai jin nauyi, abin da ya zo da shi ba zai faɗa ba sai ya fita. Ni kuma ba na son ya zama ya fita ba tare da ya faɗa abin da ya kawo shi ba. Wannan kuwa zai nuna mana al'amura su ma masu zuwa. Daga ciki annal hadisa laysa fi zikr shay'un min al-thiyabi suwa al-mirat. A cikin hadisin ba mu ji an yi magana wani kaya ba, ballantana face wannan bargo na Sayyida Aisha. Idan a ciki babu abin da ya nuna an yi magana ta riga ko ta wando ko ta zani ko makamancin wani abu haka. Abu na gaba, da cewa Sayyida Aisha lokacin da take zaune gairu mustatira, babu sutura a jikinta, to me ya fa'ida kuma bayan sai da na Abubakar ya shigo ya ganta babu kaya a jikinta, sai da na Umar shi ma ya shigo ya ga babu kaya a jikinta? An ce sai da na Abubakar ya shigo shi ya ga ba kaya a jikinta, yarsa ce, amma kuma ai ta kai munzalin da ba zai ganta babu kaya a jikinta ba. Haka ne ko ba haka ba? Jami'i. Da kuma an ce ya shigo ya ga ba kaya a jikinta, sannan Umar ma ya shigo ya babu kaya a jikinta, to me hikima kuma Bayan sai da na Usman zai shigo, annabi ya ce ta ɗauka kayanta ta sa. Me hikima ce? Babu hikima a ciki. Wallahi azim jama'a, irin wayannan hadisan suna nan da Allah masu surutu a cikin matan nan ya isa. Dan Allah. Wai ina shawushen mata ne? Ba ba shawushen mata sai mu ba su shawusu na annabi. Amma dai ba yanzu ba tukun. Dan saurara. Amin. Amin ya rab. Amin amin ya rab. To saboda haka ga na fa'ida. Babu hikima a ciki. Idan an ce a shi ita sai da Aisha ajnabiya ce ta sai da na Abubakar, to ajnabiya ce ta Umar? Ba ajnabiya ce ta Umar ba. Ba ajnabiya ce ta Umar ba. An Umar a an sai da na Abubakar ta zama ajnabiyarsa ce tun da yarsa ce shi ya haife ta. Na ɗaya ta kai munzalin da ba zai ganta da wannan shigar ba. Sannan Umar ba ajnabiyarsa ba ce. To duk in sun shigo sun ganta haka, to me hikima kuma a ce ta sa kaya bayan sai da na Usman zai shigo? Kaga babu hikima. Ire-iren wayannan suna da yawa, ba dan komai ba, dan a ci mutuncin annabinmu, a ci mutuncin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin kuma abu na gaba, jama'a, yana magana ne ba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba yana magana ne akan Sayyida Aisha ba. Mu ji maganganun. Fasta'azana Abubakrin, Abubakar sai ya nemi izini, fa azina lahu wa huwa ala tilkal hal. Sai annabi ya masa izini cewa ya shigo. Annabi yana wannan halin a shingide. Duk lamirin nan kan wa ya koma? Kan annabi ya koma, ba kan Sayyida Aisha ba. Sannan sun masta'azana Umar fa azina lahu wa huwa kadhalika. Sannan Umar ya nemi izini, sai aka yi masa izini. Annabi yana nan a haka, shi ma zamirin da kan annabi ya koma, ba kan Sayyida Aisha ba. Sannan sun madakala Usmana fajalasta wa sawaita siyabaka. Duk ba akan wa ake magana? Akan manzan Allah, ba akan Sayyida Aisha ba. Sannan ce sannan fa Usman ya shigo, fajalasta, sannan ka zauna bayan da kana kishingide ko wa sawaita siyabaka, ka daidaita tufafinka. A wata ruwayar an ce ƙaurin manzan Allah a waje yake. Ya tashi ya zauna ya gyara ya kinsa. Mai tambaya iya ce, a har ila yau shi sai da na Abubakar shi kunyarsa ce ba ta da yawa, ko shi ma Umar kunyarsa ce ba ta da yawa? Haka ne ko? To akwai amsa ma a nan. Annabi alaihi salatu wasalam na jin ya zaɓi wasu daga cikin sahabbansa ya yi musu wasu alƙab. Waye amina hazihi umma? Ina jin Abu Ubaida bin Jarrah ne ko? Ya ce masa amina hazihi umma Abu Ubaida bin Jarrah. Haka ne? Jami. Duk sauran ba aminai ba ne? Duk sauran sahabban manzon Allah aminai ne. Amma shi ya keɓance shi da wannan suna. To shi ma Sayyidina Usman an keɓance shi da cewa yana da kunya, ba dan Abubakar da Umar ba su da kunya ba. Dan wani zai iya sake samun faka ta ya sake sukar abin. To ga amsar. Ba dan ba su da kunya ba, su ma suna da kunya, amma shi an keɓance shi ne da wannan. Sannan ya kamata mu kallo su janibai guda biyu. Duk mutumin da ya zama naka ne a cikin keke mi'a bil mi'a, kuna tare da shi ko da yaushe, ina shiga gidanka, iganka da singlet, iganka da doguwar riga, haka ne? Jamil. Sai aka ce wani akwai daga cikin kuma wasu jama'arka, shi ma mutumin ka ne, kuma kuna mu'amala sosai, amma ba kasafai ya fiye shigowa cikin gidanka ba. Dan Allah, dan annabi, yadda kake karɓar wa'ancan ya zo ya ganka da singileti, ya ganka da doguwar riga ba hula a kanka, in aka ce wancan ya zo za ka zauna a haka? Ba zai yiwu ba, sai ka gyara. Da na gane da malami daga shi da katon raunin nan, idan aka ce wane ne zai zo, Ba babbar riga na a jikinsa, nan da nan zai ce ku kama babbar riga sa, a kawo rawani imaka, a kawo babban carbi ita ja. Zauna saboda me? Haibar ta sake fitowa. Haka ne jama'a, kwarjinin ya sake fitowa saboda me? An zo gurin malam. Amma kaga duk wallahi azim masu irin wannan fasara duk sun san wannan abu, duk sun san saboda abu ne da muke cikinsa, muna yin sa yau da gobe, al'adar mu ta yarda da shi. Amma kawai dan a ci mutuncin wani ko a nuna annabinmu alaihi salatu wassalam za a ci gyaransa, shi sa ake fitowa da irin waɗannan salo na waɗannan abubuwan kan. Amma duk in mun ji waɗannan abubuwan, ba magana ake akan Sayyida Aisha ba, ana magana ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka na abu na gaba, kamar yadda malaman sira, kamar yadda na faɗa a baya, sun san Sayyidina Usman da cewa mutum ne mai tsananin jin kunya, shi mai tsananin jin kunya, saboda kowa daga gani a rayuwa akwai irin ɗabi'ar da Allah subhanahu wata'ala yake ɓance shi da ita. To shi yana ɗaya daga cikin ɗabi'unsa da Allah subhanahu wata'ala yake ɓance shi da su, mutum ne mai yawan jin kunya shi. Bisa lokacin da zai shigo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kinsa ya gyara dan kada ya zama ya shigo bai nemi bukatarsa ba. Annana ta sa'al kuma ya kamata mu jefa tambaya. Man allazi rawa hadhihi alhadisa? Wai an kawo shayi ko jama'a? Na ji shiru ne. Allah dan kawo shayi saboda a dan gasa makogwaron ko? Bai ba. Icen ne yake da matsala. To jama'a yi haƙuri. Icen ne na ga ɗaya ta yi ne ko? Icen ne har yanzu bai gama yi ba. Ba Allah ya taimaka musu da mu da su gaba ki ɗaya. Saboda haka waye ya rawaito hadisin nan? Sai da Aisha. Kuma ita ta iya ba da labarin. Kuma sannan sai da Usman shi ma shi yake ba da labarin. To dan Allah dan Annabi, idan har akwai aibu a cikin abin, sai da Aisha ta san jikinta babu tufafi, hankali zai yi ta rawaito wannan hadisi? Hankali zai ɗauka? Kuma har sai da Usman ya san wannan abin ya auku, hankali zai yi rawaito hadisin da cewa iyalin manzon Allah an shiga an gansu babu kaya a jikinsu? Hankali zai taɓa ɗaukan wannan abu? Hankali ba zai yi ba. Jama'a, dan Allah dan Annabi, ya kamata mu riƙa kan ma'adalci. Duk abin da muka ji zai kawo mana shakku a wannan al'amuran fa addini ne ba. Wallahi azim, duk wanda yake wulaƙanta matayen manzan Allah, ko yake wulaƙanta sahabban manzan Allah, ko yake wulaƙanta ahalin gidan manzan Allah, wallahi azim ya tabbata wannan abin imaninsa yake wulaƙantawa. Dan Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa, sahabban nan da kuke gani, soyayya ta da wannan soyayya ta kuke son su, duk kuma wanda yake kin su saboda yana kina ne yake kin su. Haka sahabban manzon Allah, haka matayen manzon Allah, haka ahalin gidan manzon Allah. Saboda ka dukkanin sanda ka ji wani karatu da baka taɓa jin sa ba kuma mai tada hankali, dan Allah dan Annabi, tafi gun malamai su ma shari'a, tafi gun malamai su ma shari'a. In ka ji hankalinka ya tashi, wallahi al'azim, idan ka je gurin malamai, ka je gun na ɗaya, ka je gun na biyu, kana zuwa gun na uku, wallahi sai ka ji ashe abin ma ɗaga darajar manzan Allah ake, ba kaskantar da darajar manzan Allah yake ba. Yanzu kamar irin su Abdullahi Ibn Umar. Ibn Umar, ka duba ka ga shaidar da Sayyida Aisha ta yi mana. Ta ce ban taɓa ganin mutumin da yake bibiyar guraben da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi mu'amala da su ba Da bibiya irin ta sunnan manzon Allah kamar Abdullahi Ibn Umar. Sai da Aisha ita taimaka wannan shaida, ta taimaka wannan shaida. Yanzu a ce wa Ibn Umar ya kawo wasu hadisai yana ɗaga babansa Umar bin Al-Khattab, ina ɗaga darajar Umar bin Al-Khattab akan darajar manzon Allah. Yanzu dan Allah hankali zai yi? Hankali zai iya ɗaukar wannan? Hankali ba zai ɗau wannan ba. Ai ina jin wannan sai ya tafi gurin malamai na Allah ce ya abin yake. Ni na san ba zai yi ba wallahi. Irin yadda Ibn Umar ya, an ce lokacin da za a tafi yaƙin Badar, shekararsa 13, haka ya fito, takobin ma da ya rata ya karin jayarsa take. Annabi alaihi salatu wasallam ya tsaya, ya ce a duba a cikin mu akwai yara da shekarunsu bai isa su je yaƙi ba, shekarunsu bai isa su je yaƙi ba. Daga ciki har da Abdullahi bin Umar, saboda lokacin shekararsa 13. Sai gashi da aka ce ya tafi gida, bai so ba. Ina tafiya takobin tana jan ƙasa, tana jan ƙasa, tana jan ƙasa. Haka ya koma gida gasban anhu saboda umarni ne na manzon Allah. Amma shi san samun sa ya fita a kashe shi a yaki. Amma wannan mutumin za a kalla a ce wai yana rawaito hadisan da suke daga darajar babansa Umar bin Khattab akan darajar manzon Allah. Dan Allah ka duba, mutum mai hankali zai faɗi wannan magana kuwa? Abubuwan sun yi yawa wallahi, da abubuwan za mu fiɗe a nan wallahi azim sai mu kwan 30 muna magana a kansu. Kuma wallahi farawa akai, wa'annan abubuwan farawa akai, farawa akai. Saboda haka shi sa nake ta bawa malamai shawara, abin da ka ji ka yarda da shi wannan ruwanka, amma wanda baka yarda da shi ba to ya ƙi abin. Ko ‘ya'yanka tara ka ce musu abu kaza, ko da nan gaba za ku ji na fita haƙƙin ku, ba haka ba ne, kuma Allah ba zai tambaye ku akan wannan matsalar ba, ba haka ba ne, ga yadda abin yake, shine kaza, shine kaza, shine kaza. In su ne haƙƙinka, in kuma haƙƙinka na al'umma ne, tara waɗannan al'umma ka faɗa, ka fita. Da abin nan da muke faɗa mun fita a gun Allah. Shi sa nake faɗi kuma zan sake faɗi ba, zan sake faɗi. Ka tare ni a hanya, ka yanken, ka harbe ni, ka ci mutunci na, duk da akwai wannan takdida ɗin a kaina, duk labari yana dawo mu, duk labari yana dawo. A tare ni a hanya, ko a harbe ni, ko a sare ni, ko a yi mun kaza, ba abin da ya sha mun kai da wannan abu, ba abin da ya sha mun kai da wannan. Ni na san na tafi haka, na san Amina tafi, san Amina tafi, na san Amina tafi, kuma zan yi iyare in tafi akan haka.
Allah ji kan mai gidan. Insha Allah cikin kiyayewa Allah.
Ina ma in tafi akan haka,
Allah ya zata mana.
rataya akan wani, kuma rataya ta zama akan kare janibin manzan Allah da sabon manzan Allah. Wallahi da na ji daɗi dan na taɓa shahidi. Saboda haka waɗanda suke wannan shirin su daina ɓoye-ɓoye, zan na san me suke ciki, amma musta'id a shirye nake, kuma na san hakan za ta afku da wallahi azim na san hakan za ta afku. Amma kasancewa na san hakan za ta afku ba zan ji tsoro ba, dan waɗanda suke ba su isa in ji tsoron su ba, ba su isa ba wallahi. In dai mace ce ta haife su, ni ma mace ce ta haifa, to mu haɗa a ko'ina ne. In dai akan wannan matsala ce, ba na shayi, ba na shayin kowa. Da abin da suke shirya a kaina, wallahi azim kwalta ce mai santsi dallo, wacce babu gargada, ga a nan firi, ga nan firi. Wani zai tsoratar da ni akan kare janibin manzan Allah da janibin matan manzan Allah da kare janibin sabon manzan Allah? La. Kuma ina sake faɗi, fahimta ta nake faɗi. Su fahimtar suke faɗi ko ba fahimtar su ba? To ni mene za a ce ba zan faɗi fahimta ta ba?
Kana da iko.
Saboda ni ba ɗan kowa ba ne, ba ɗan kowa ba ne, na'am, ba ɗan kowa ba ne, amma na karanta kuma na gane iya abin da na karanta. To iya abin da na karanta din duk jahilci na in fahimtar da al'ummar da za su yarda in na faɗa. Na fita ko ban fita ba? Haka Allah ko? To dan Allah ina kiran duk masana da malamai, abin da aka faɗa kaga ka yarda da shi, wannan ka yarda da shi ruwan. Ba mu taɓa cewa duk abin da yake cikin Bukhari da Muslim sahihi ba ne. Ni dai ban taɓa faɗan haka ba. Kwata kwata akwai abubuwa da yawa da dama daga ciki waɗanda ba ingantattu ba ne. To kasancewar wannan hadisin ba ingantacce ba ne, ba kuma zan ci mutuncin wanda ya rawaito shi ba, ko in ce ya rawaito shi da wani hikidi akan manzon Allah, wallahi ƙarya ne, ba zan faɗa haka ba. Sai in bar shi a matsayinsa na me da ifi. Duk wayannan da mutanen da ake maganganu a kansu, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Ko za a tambaye ka? Sadaka Allah. Ba za a tambaye ka a kansu ba. In kuma akwai inda aka ce za a tambaye ka dangane da matsalar da ta afu a kansu, ko ba a sun rawaito hadisi su ma manzan Allah ƙarya kamar yadda ake taba bami ake fidda kumfar baki, to ɗan yatsa na ka nuna mun gurin. Na jahilci abu, amma ɗalibin ilimi ne, kira wani nuna mu. Kuma wallahi in ka nuna min na da majalisar nan next week sai na faɗa, wallahi sai na faɗa. In ma kowace ka nuna min karatun da nake Lahadi da Alhamis a masallacin nan, wallahi sai na faɗa, wallahi sai na faɗa. Amma ban karanta ba, ban ji ba, ban ji abun malamai ba, to ya za in faɗa kuma ya za in yarda? In kuma da wani annabi da aka turo shi ne yanzu, to shi kenan sai mu gani. Sai yanzu sai mu yarda cewa annabi Muhammadu ba shine khatimul anbiya wal mursalin. In dai da wani shi kenan. In ko ba wani, to ban ma akan abin da muke, ban ma akan abin da muke. Ba yadda za wani ya zo ya rushe mana addinin sa ido, ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu. Wannan duk salo ne na a rushe mana addini. La la. Wal kafu amma shajara bainahum da ake cewa, har wasu suke cewa ba dalili ba ne, ba hujja ba ne, tare da cewa manya-manyan bujiman malamai ne suka faɗa. Ta yi daidai da yadda na kawo tilka ummatun qad khalat, ko ba ta yi daidai ba? Ai ta yi daidai,
Ta yi daidai da shi. Abi Muhammad.
ta yi daidai,
Malamai. Kairawan.
ta yi daidai. Ka duba irin tauhidin da Abu Muhammad Alƙirawani shimfiɗa shi a farkon risala,
Malikul Asgari.
shimfiɗa shi wanda shi kaɗai in ka bi wallahi ka bi siratul mustaqim. Kuma shi ya kawo wannan magana da bijiman malamai cewa ku kame gabarin abin da ya afku a tsakanin sahabban manzon Allah.
Haka yake.
Akwai wani da muke tattauna wata magana da shi irin wannan matsala, irin wannan. Ya ce wallahi malam, da na fara jin wannan maganar, ya ce sai na je unguwanmu na samu malamina, babban malamina, na ce ala gafata malam, kaji kaji wasu maganganu da ake faɗi akan sayyidina.